Bismillahirrahmanirrahim. Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta azumi akan al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya wajabta shi cikin al'ummomin da suka gabace su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Ya ku waɗanda suka yi imani, an farlanta muku azumi kamar yadda aka wajabta shi ga al'ummomin da suka gabace ku. An yi muku haka ne don ku kiyaye dokokin Allah." An wajabta mu wannan al'umma azumi ne a ranar Litinin a cikin watan Sha'ban, shekara ta biyu bayan hijira, a Madina. Azumi wata ibada ce da ake ƙulla niyya ta kamewa daga barin ci da sha da jima'i daga karatowar alfijir zuwa faɗuwar rana. Azumi gaba ɗayansa yana da falaloli da fa'idoji masu yawa waɗanda ba za su iya ƙirguwa ba. Kaɗan daga cikin fa'idojin azumi su ne: yana taimakawa wajen cusa haƙuri a zukatan mutane, yana taimakawa wajen gyaran zuciya da tsarkake ta, yana cusa taƙawa, wato kiyaye dokokin Allah, yana haɗa al'umma wuri guda, ya sanya musu son juna da yin adalci da taimakekeniya, yana sa a rage miyagun ayyuka da barna, yana tsarkake uwar hanji, wato ciki, da ƙara wa jiki ƙarfi da lafiya. Wajibcin azumin watan Ramadan ya tabbata ne a cikin Alƙur'ani da sunna da kuma ijma'i. A cikin Alƙur'ani Allah ya ce, watan Ramadana wata ne da aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Shi Alƙur'ani shirya ne ga mutane da kuma bayanai na shirya da rarrabuwa tsakanin gaskiya da ƙarya. To duk wanda ya halarci wannan watan yana raye, to lalle ya azumce shi. A cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, an gina musulunci ne akan wasu ginshiƙai guda biyar: shaidawa cewa babu abin bauta mawa da gaskiya sai Allah, kuma da shaidawa cewa Muhammad manzon Allah ne, da tsayar da sallah, da bayar da zakka, da ziyartar ɗakin Allah mai alfarma, da azumin watan Ramadan. Watan Ramadana wata ne mai daraja da falala masu girma, wanda ba wani wata da ya samu wannan falala kamar sa. Kaɗan daga cikin falalarsa kamar yadda waɗannan hadisai suka yi bayani: manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sallah biyar a yini, da Juma'a zuwa Juma'a, da Ramadan zuwa Ramadan suna kankare abin da ke tsakaninsu na ƙananan zunubai, matuƙar an nisanci manyan zunubai. Muslim ne ya rawaito shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya azumci watan Ramadan yana mai imani da kuma neman lada a wajen Allah subhanahu wata'ala, an gafarta masa abin da ya gabatar na zunubai. Bukhari da Muslim da Abu Dawud suka rawaito shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan aka shiga daren farko na Ramadana, za a daura shaidanu da kangararrun aljannu, kuma za a rufe ƙofofin wuta, ba za a sake buɗe ƙofofin ba har sai bayan Ramadan, kuma za a buɗe ƙofofin aljanna, ba za a sake rufe su ba har sai bayan Ramadan. Sai wani mai kira ya kira, ya kai mai neman alkhairi, ka fuskanto, kai kuma mai neman sharri, ka juya da baya. Allah subhanahu wa ta'ala yana da bayan da yake ‘yantawa daga azabar wuta, wannan a kowane dare. Tirmizi ne ya rawaito shi.